والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 28 kenan ko da wato ga wannan wata Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 ko 6, 5 ne, kai 5, 6 ne ko kai, to 6 ga watan 10, ga watan 10, kwanakin da yawa Allah sai su ta ba mutum mamaki. To 6 ga watan 10 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kafin mu shiga, akwai sanarwa guda biyu. Ta farko ita ce Alhaji Ahmad Abdulkadir shi ma gab da zan shiga wannan yayi waya cewa wani dan uwansa Allah ya masa rasuwa ɗazun nan, baya magari shi ma, insha Allah ya ce gobe zai dawo. Yayansa Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, shi ma ya masa afuwa. Sanarwa ta biyu a kanmu ne da kuma wanda yake wataƙila suna nesa. Wato kullum za mu yi ta jawo hankalin mutane, muna gaya masu abubuwan da mun gansu da idonmu, banda ma maganan an karanta a nassi ko ka sani a karatu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kai, to kuma ka gani a aikace. To ba abin da ya kai irin yau abin da za a ce bayan dama ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda as-sadiqul masduq ne ya faɗi magana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ko ka gane ko baka gane ba, ka tabbatar abin nan kawai haka yake. Mun sha yin magana akan cewa lalle mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake akwai sura ko akwai karnuka a cikin gidan nan ko akwai kare. Wannan da nassi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka nuna munin ya zama waɗannan abubuwa suna ciki. Da aka kawo hikimomin da ke ciki, aka ce idan mala'ikun rahaman nan fa ba sa gida ko ba sa wuri, matsaloli da yawa za su riƙa faruwa. Guda ɗaya da zan ɗauka daga ciki a ciki shine idan mutum mutuwa ta zo ta kama, to zai wahala a ce mutum yana cikin hotuna ko yana cikin wasu abubuwa sannan ya iya furta kalmar shahada. Mun yi maganar nan miraran wa tikraran, muka ba ku labarin cewa akwai wanda ya zo, ɗalibi ne, ya zo zai cika, aka ja kai ta masa kalmar shahada bai faɗi ba. Aka ja ka gaya malaminsa, aka ce wane fa ya kasa kalmar shahada. Ya ce gaskiya wane mu ne masa zaton alkhairi, mu tashi mu je wurinsa. Aka je wurin shi, ya ce to ga abubuwan da suka hana shi kalmar shahada nan. Shi ba hoto fa aje ba, gwangwanaye ne na babban bita, gwangwanayen madara, gwangwanayen abubuwan da yake sha na abinci ko abun nan ba. Ya ce a kwashe gwangwanayen nan. Aka kwashe gwangwanayen nan, kafin wanda ya kai gwangwanayen ya dawo, shi kuma ya kalmar shahada. Na zo na baku labari, ɗalibanmu tana nan, da tana nan yanzu ma sai ka ji an kira sunanta sai ta maimaita maku. A gidansu aka zo kakarsu za ta cika, tana ta kalmar shahada. Ku ji fa abun, tana kalmar shahada, sai wata daga cikin 'ya'yanta suka zo, wanda ita wannan ita ƙarama ce, wannan babbar yayarsu ta zo ta shigo da jika mai hoton Ghana Must Go da hotuna a jiki. Tunda ta shigo ɗakin nan, tsohon nan bata ƙara yin kalmar shahada ba. Yarinyar nan ta ce gaskiya malam ya karantar da mu cewa idan mutum yana cikin halin gargaran nan, to a cire waɗannan abubuwa daga gaban shi. Suka haɗa da ita da ni duk suka zazzage. Ba abu ba ne ba ni zagi na san suka zazzage mu. Sai babban yayansu ya zo ya tara ana ta hayaniya ana gardama, aka maimaita mai ga matsalar da ta faru. Sai ce to me matsala? An ce kafin ki shigo da tana, yanzu da kika shigo an ce to a ɗauke jikan mana a fitar da ita. Ana ɗauke jikan nan ta kalmar shahada ta cika. Kaga wannan kenan biyu. Alhaji Ayuba da yana nan da ya gaya muku, a nan aka kai mahaifinsu asibiti, shi ya san karatun nan. Mahaifinsa yana so ya kalmar shahada, ana ta yi masa bai amsa ba. Daga ƙarshe aka tuna aka ga TV, da an yi mai kalmar shahada sai haka ya kalli TV. Su wasu wanda suke nan masu gane TV matsalan ne, sai da shi ya zo ya ce a kashe TV nan, ana kashe TV nan ya kalmar shahada. Kaga nawa kenan na baku misali.
Sannan wancan satin na gaya muku, na ce Injiniya KS nan ya kira ni waje, ya ce ma wallahi da ya je gaida babban wansu, kuma babban wan hadda ni an taɓa zuwa an gaida shi, shi magajin gari ne na Funtuwa. Mun je mun gaishe shi, ba shi da lafiya wata rana. To ya ce yanzu da ya je tarar jikin shi ya yi tsanani, har harshen shi ya kare, ya daina magana, kuma ya daɗe rabon shi fa da gani ma, da ido ma ya daina gani. Ya ce amma da ya zo ya ce hotunan nan duk na wannan magajin gari, wannan magajin gari daga kaza zuwa kaza, Sarkin Katsina daga kaza, duk su ne a falon a jere. Ya ce a cire su yanzu gaba ɗaya tun da nan yake. Da aka cire wannan abun, hotunan nan, abu biyu ya fara yi. Harshen nan da ya kare sai ya fara magana. Da ya daɗe bai gani, sai da ya riƙa ganin waɗanda ke gyuta kusa da shi, ya riƙa cewa na ga wane ya wuce yanzu, bayan ya daɗe ma bai ganin su. Sannan bayan haka nan an yi sallah azahar ne, sallar la'asar, to kuwa shi ya kira sallah ma, maimakon karewa harshe da ake magana, to shi ya kira sallah, aka yi sallar la'asar tare da shi. Na yi sallar la'asar ɗin nan, bayan nan shi ya mutu. To sannan sai yau yanzu nan muka dawo daga ta'aziyyar Malam Abubakar, saboda an ce mana yan uwan shi sun zo, da na jira wasu waɗanda za su zo dai mu dan samu. Tun daga rana na ce masu insha Allah in yamma ta wasu ɗalibai sun zo, to za mu haɗu mu zo sai mu gaida yan uwan shi, mu gaida mahaifiyarsa. To na ga lokaci ya ƙure, waɗanda muka samu muka samu da su. Bayan mun fito, shi wanda ya mutu a gabansa, ɗan uwan shi, ya ce wallahi malam, lokacin da ya zo abun nan zai cika, yana ƙoƙari ya kalmar shahada, sai mu ga ya kalli TV ya sunkuyar da kai, ba mu gane me yake. Sai ya gaba ya ce kai, a cire man wannan TV nan. Da aka kashe shi, da aka tashi ma ba zuwa aka yi su kashe ba, zare shi aka zare abun nan. Da aka zare, daga nan ita kalmar shahada ya cika. Ku kiyaye maganar nan, ko ba za ku yarda da ni ba, ku yi ma kanku taka tsantsan. Lokacin wannan littattafan da na karanta akan irin wannan suna da dama. In ka kalli wani littafi da aka ce man yatlabu alal wazifa ne ko sunan littafin mu dan ƙaramin nan wanda Sheikh wannan ya rubuta, banda Irkab Ma'ana, akwai wani da ya ce man yatlabu ila wazifa. Ciki sai da ya magana, ya ce wannan shine ke jiyan da ya ji zai cika kawai, ya ce kai, cikin ɗakin nan akwai abin da ya hana shi kalmar shahada, aka ce a cire shi daga nan a sa shi cikin gida a wani ɗakin shi da ba komi. Dalilin da ya sa ya kalma kenan. To me ni ban ma san abin da ake nema ga marar lafiyan da ya je asibiti, yana kwance kan gadon asibiti, wai a ce sai an kunna mai TV. In su ba su sani ba sun kunna, ku masu jiya menene yanzu kuka zo kuka ce ba ku san TV nan, sai su ce shine ko shi ma TV likita ne. To bari ku ji abin da yasa ake kunna TV. Su Yahudu ba su yi tunanin wani ɗan adam yana da wani abin da yake faranta mai rai ba ya ji daɗi in ba entertainment ba. Da haka lokacin da mutum bai da lafiya, sai a yi tunanin ya kamata daga a bashi abin da yake so ya ci, sai kuma a nuna mai abin da yake so ya kalla ya dariya, ko dariya ta baki ko dariya ta zuci. Akwai tsohuwar da ta zo hannunta ya shanye, ta samu paralysis. Da aka je, cikin shawarwarin da aka ba da, sai aka ce babban abin da yake sa paralysis wani lokaci hawan jini ko? To abin da ke sa hawan jinin nan wasu depression, tunani mai tsanani, bakin ciki mai kaza, mai damuwa, mai kaza, mai kaza. Saboda haka yanzu in ana so ta ji sauƙi, a saya mata TV, a riƙa sa mata, a sawo fima-fimai a riƙa sa mata, tana kallo, tana yawan dariya, tana nishaɗi, tana yawan dariya. In dai tana yawan dariya, tana yawan nishaɗi, to shikenan. Aka ce haka ko za a yi, aka sau kanta maiman TV da fima-fimai aka sa mata. Da wannan dungulallen hannun sai ta yi amfani da wannan. Aka ce ga wannan mama, da kin baki son nan sai ki canza, da baki son nan ta ce yawwa, sai ta ce shikenan. Daga nan wai wannan ne zai sa yanzu tunda tana farin ciki shikenan ba za ta ƙara ɗayan ba zai shanye ba. To wannan shine babban abun nan. Saboda haka talabijin entertainment ne. Idan mutum ya zo asibiti, ko yana kwance, ko yana jiran likita, ko yana abu, bari a kunna mai TV ya riƙa kallon abin da zai bashi sha'awa, ya bashi dariya, sai ya ga bai daɗe ba ma wajen ganin likitan. Dama yana jin ciwo, to yanzu sai ya daina, ya riƙa jin sauƙin ciwon tunda yana kallon abin da yake so, yana jin abin da yake so, maimakon zama jugudun shi kaɗai bai kallon abu. To yanzu ko sai ya ga wani abu har sai ya dariya ma. Saboda haka wani ma kafin ya ga likitan ya warke.
Saboda haka shine abin nan ba. Akwai wanda ya yi wurin wai da zai riƙa, za a riƙa sa mutane su yi farin ciki. Ya ce ai shi hawan jini da wani abu kawai lokaci shi ya yi wani wuri kawai zai kai ka ne ta baka dariya, a kulle ka wani wuri kai ta dariya kwana 3, ai ta baka dariya kwana 3, wai shikenan sai mutum ya fito ya ce ya warke tunda ya yi ta dariya kwana 3. To shi yasa ake sama mutane, ni dai abin da na fahimta kenan, a asibitin nan a sa shi dan wanda ke ɗakin yana kallo, ko shi wanda ke jiya kada ya zauna shi kadai, ko shi mai kwancen in yana kallon wani abu ana yi sai ya riƙa bashi sha'awa. Wani lokaci yana kwancen ma yana kura ido yana kallon abun ana yi yana murmushi, ana yana murmushi. To mu wannan matsala ce a wurin mu a addinance. Idan aka ga mutum ya shiga gargara, a kashe tibin nan, a kwashe duk wani abu da ake ganin zai iya zama mai matsala, ba sace masu za a yi ba, a ce ina kuke so aje maku wannan abun har mu ga yadda mara lafiyan mu zai kare, daga nan kuma da abun ku ba shikenan ba, tun da dole sai an je asibitin nan. Ko zuwa mutum ya yi tara ana gargaran nan, mutum ko ya ga idanun shi na fara daga sai ce a ruga da shi dai asibiti, ko ba za a iya komai a asibitin ba, amma kowa hankalin shi ba zai kwanta ba in ba a je asibitin nan ba. To tun da kau za a je, to wakilan mutum su wakilce shi mana, su zo su sa a kashe tibin nan, duk wasu abu da yake abun nan ne a kwashe a bar shi shi kadai, daga shi sai wannan abun nan ɗin. Ni shawara ta kenan in kun yarda. Sannan ta biyu, wallahi duk abin da ka san za ka iya yi ma kanka kafin ka mutu to ka yi. Ka je duk inda ka ga dama, ba mu ce ka ɗauko abinka ka kawo nan ba, amma ka ɗauki kayanka tun kana da ranka da lafiyarka. Ba sadaka, ba aikin alkhairin da za ka yi ma kanka kamar sadda kake da lafiyarka. Kana rowan wannan abun, kana tunanin da lafiyarka in kuɗi ne za ka iya kashe abinka ko za ka sai abin da kake so, a daidai wannan lokacin ka ɗauka ka aika shi lahira, ba sai ka ga wuya ba. Shi ma menene dalili? Yau sati 3 kenan da wani ya mutu. Na san dalilin surukuta, na san abin nan ɗinsu, na san wurin. To yana gaya maku radda ya mutu ba kai shi makabarta ba, 'ya'yan shi suka fara faɗa. Suka ce abin da suke so a yi, babban ɗan shi, shi ya fi kowa sanin yadda yake harkar kasuwancin shi, shi ya san kuɗinsa, ya san account ɗinsa. Maganan gidaje dai kam duk sun san wannan ba matsala. Amma ko shi ba a kwana ba sai da aka nemo takardun aka ba aka riƙe su a wani wuri don kada wani ya ɗauke. Ba a fi kai shi makabarta ba. Mai bima babban ya ce shi fa yau ba za a kwanta ba sai in an kira yayan babban an ƙwace wayoyin baba daga hannun shi, domin zai iya cikin dare ya yi transfer. Shi da shi suke abin suka ce wallahi zai iya yin transfer cikin account ɗin shi, ɗebe kuɗin. Shi ya san miliyoyin da baban ke akwai, shi ya san account ɗin shi, bank account ɗin shi, shi ya san duka. Dan duk abin da aka yi baban ce mai yake kawai to a tura masu kaza, a tura kaza, shi ke yi da wayoyin baban. Yanzu su ba za su kwanta bacci ba sai an ƙwace wayoyin baban an riƙe a wani wuri. Aka ce ba matsala, suka ce akwai matsala. Sai da aka ƙwace wayoyin nan aka cire sims ɗin aka ba mahaifiyarsu ta riƙe, sannan suka kwanta bacci. Gawan na nan ba kai ta makabarta ba. Na gaya muku na san wurin. To kaga irin waɗannan abubuwan ana ta jin su, kana ta jin su, kana ganin kaman wasa, da suka zo kanka za ka sha mamaki. Sannan yanzu nan wurin Malam su mai bamu labari, wannan da ya mutu nan kusa-kusa, shi bai da kowa. Malam Musa ya ce bai da kowa, ba mu sani ba mu ko ya taba aure, ba mu sani ba, dan mu dai ba mu taba sanin shi ya ce ya tafi gida wani na bai mai aure ba, bai da ku. Na san shi tun tuni, tun wanda ke zuwa su tambayar lokacin malam ya san Malam Musa. To amma inda aka sa shi yanzu, Malam Usman ke gaya man, ya ce an je an bincika, aka ce a je a bincika kayan shi, ana gani yana da kuɗi. Aka yi ta bincike, duk littattafan shi sai da aka fito da su waje a inda suke, aka diddiba, aka ce a dai bincika cikin kayan sha gani. To an samu zunzurutun kuɗi a wurinsa har naira 250. Su ya mutu ya bari shi naira 250. Kaji Malam Sani, su aka samu, amma dai an ce a fito da kayan gaba ɗaya duba.
Mun gan su ma jiya.
To.
Jiya muka je jana'izar Malam Abubakar, duk mun ga an fito da littattafan.
Kaji ko? Kaji ko?
Har sai da muka je muka gani.
To an fito da, to me za a yi da wurin? An fito da littattafan, an fito da shi, amma a bincika a dai duba. Haka ce abin da aka samu cikin kuɗin shi, kayan shi, zunzurutun kuɗi naira 200 da naira 50. Aka ce a dai ƙara duba cikin kayayyakin shi da yasa, watakila akwai saura.
To kaji, shi ya huta, naira 250 aka samu. To saboda haka gidan nan, wallahi mu kiyaye gidan nan. ‘Ya'yanka a ce ga gawarka ba a kai makabarta ba, sun kasa bacci saboda suna ganin wai kada wani ya ci amana a cikin ‘ya'yan. Su kansu ba su yadda da juna, suna ganin lalle wani zai iya ɗiba kuɗi ya yi transfer kafin safiya. Kai kuma sannan fa ba a kai ka makabarta ba ake wannan rigiman. Da takaddun gida da wayar shi sai da aka cire. Kuma bari ku ji bugu da ƙari, sun ce a cire waya, a cire SIM saboda abun nan. Wani kuma ya zo yana ce yana bin shi 22,000, suka ce ba za su biya ba sai sun ga takarda a rubuce da ya sa hannu, shi ya sa hannu. Dan wai mutane da yawa suna zuwa su ce in mutum ya mutu su ce suna bin shi bashi, saboda haka wannan shi makaryaci ne ma. Kawo takarda a rubuce da kake bin baba 22,000 sannan a biya. Duk fa a wannan din da nake ba ku labari. To ya kuke ganin wannan magana? A nan na gaya muku kwanaki wani babban soja da ya mutu a nan garin, gidan shi aka zo, burkiliya ya ce, aka ce idan akwai mai bin wane bashi, wani ya zo ya ce shi burkiliya ne, ya ce yana bin shi 20,000, ya yi masa aiki ya bashi wasu, amma saura 20,000 kuɗin shi. Shi ma 'yan uwan nan suka ce makaryacin banza, ya aka kai za ka bi shi? Ya ce shi burkiliya ne, ya sa shi aiki ya yi masa, amma akwai sauran 20,000 da ya kamata ya cika mashi. Suka ce ƙarya ke. Wallahi na ga maku, wanda ya zo wurina shi ya ce shi ya cire 20,000 ɗin, ya ce shi bari ya taimaka a matsayinsa na ɗan uwansa musulmi ya biya masa 20 ɗin, kada ya zama da gaske ne ya je can sha wahala kanta. Kuma shi ya ban miliyoyi. 20,000, ko ƙarya ce aka zo aka ce ana bin mamacinka 20,000, ko shi wanda ya daɗe bai ƙarya ba, ka biya na? To kaji ko? To kaji Malam Sani, ba na son wata rana ina kawo muku maganar zahiri ne dan kan mutane su riƙa ma gane ina na jiyo. To kaji maganar ta ƙara fitowa ko? To kaji gidaje ɗari da, to ashe ma ka ma ji sosai. To amma kaji yau bari mu zo, za mu zo naka abun nan ne. To kun ji gida kawai ya bar gida 150, banda fulotai da filaye. Ya mutu yanzu wani ya zo ya ce ya yi mai aiki, ya biya shi wasu kuɗi bai gama ba, a bada 20,000, sun ce ƙarya ne, ba za su biya ba. Sai da wani ya ɗauki, ya ji tausan shi, ya ɗau. Ni fa na san wanda ya biya mai 20,000 ɗin nan, ya zo nan muna magana da shi yake cewa wallahi malam, mutum ya ji so mutumin nan ba abin da bai bari ba. Yanzu ko matakka baka da arzikin ka mutu, ko ƙarya aka ce ana bin ka 20,000, ta nemo 20,000 ta biya ma. Balle da 'ya'yanka, 'ya'yan da ka haifa, a ce ana bin ka 20,000, je kama ƙarya aka yi ma aka ce ana bin ka, menene zai dame su? Ko ba su da 20,000 ɗin nan su, ko bashi ne kai ko dako, kana tsammanin 'ya'yanka su yi su biya ma 20,000? Ka mutu dai yau aka ce ana bin ka 20,000, baka da arzikin da kai ka bar 20,000, kuma kana da 'ya'ya, ai ka gama samu. Da fa mu abin da muka sani, in ka mutu ka bar 'ya'ya, ka gama barin arziki, ko ba haka ba ne? Malam Haruna, Alhaji Haruna, ba haka ba ne? Saboda ba za su kunyata ka ba, za su yi ma lifafa, za su rufe ka, za su fara tambaya farko wanda duk ke bin babanmu ba shi ya zo ya magana. Idan suna da abun biya yanzu su biya, in ba su da abun biya su ce bashin nan ya dawo kanmu, za mu biya lokaci kaza, ko ba haka ba ne? Amma wai yanzu da kuɗinka ka mutu a ce ana bin ka 20,000, kana da miliyoyin kuɗi, wai 'ya'yanka su ce ƙarya ne ba abin ka 20,000, su ƙi biya, saboda su 20,000 an cire ta gado ya ragu. Malam Abubakar ya ce wata ta bugo mai waya.
Kan maganar shi mijin littattafai ne yake saya ya tara da su, kuma akwai almajiri wanda yake wani lokaci ya sa shi. Almajiri yana mutuwa ya zo ce akwai littattafansa da mutum da ya mutu. Kuma akwai littattafansa ba hannun wannan mutumin da ya mutu.
Shi ma shi wanda ya mutu.
Shi kenan masu ita ta ce to kuma ita in har akwai littafi za ta rubuta, zai yana rubuta sunan cewa wannan littafi, amma bai rubuta wannan ba, amma wannan ya zo ne abu ne. Ya ce ki fito mishi littattafan nan ya zaɓi waɗanda yake jin cewa nasa ne, ya ɗauka ya tafi da su.
To.
Idan da gaske ne fa nima, in ba da gaske ba ne ba, shi ya ɗaukan ma kanshi, shi kuma wancan an kuɓutar da shi.
To.
Ce to haka za a yi.
To Allah za a yi. To shi wannan caye littattafai ne ma, shi littattafai yake saye. To shi ne da ya mutu yanzu wani ya zo ya ce shi akwai littattafan da nashi ne ko?
Akwai littattafan da shi mamacin ya ansa. Shine matar ta bugo ta ce menene mafita? Ya ce in ta ce shi littattafai kan rubuta, ya ce wannan nashi ne, in ba nashi ba ne, in dai littafi ne ya gaji wannan. Yanzu ni da akwai littattafan na har da masu stamp, yanzu wanda ba stamp ɗin sun fi yawa, ba suna ba stamp. In yanzu wani ya zo ya ce da nashi, ba sai a bashi ba kawai? In nashi ne ma ya ɗauka, in ba nashi ba ne ma na bashi sadaka ni misali, ba shikenan ba? Ya je ta karantawa, in ma sai da zai shi ya samu kuɗi, sai da ya samu kuɗi, ba shikenan ba? Magana ta ƙare. In ana so a taimake ka, balle mutum ya zo ya ce akwai littattafan shi wasu da aka ansa, kaga ba biya ba kenan, ko kuma an ansa su matsayin su na karatu. To shine matar shi ta bugo ta ce meye abin? Ya ce in kin gani a fito mai da littattafan wanda bai rubuta ba, ya zaɓi nashi. In da gaske ne haka ne, shikenan. In ma ba da gaske ba ne, an dai kuɓutar da mamaci, ba shikenan ba? To shine fa mafitan. Mutum a ya mutu, wani ya zo ya yi ƙarya misali, ƙaddara ma ƙarya ce. Tunda mutane yanzu ba da dai ai in ma wani yana bin wani dan 20,000, inda hali ma zai ko yana bi zai ce ya bari. To gara ma ya zo a biya shi da ya ce ma ya barin. Kana da arzikinka, kana da kuɗinka, sai wani wanda shi ma da ƙyar yake ci yake sha yana bin ka 20,000, kuma a ce shi zai yafe ma? Kuma da arzikinka ba gara ka biya ma ba, ka biya? To ba ka biya ba. Kuma in dai yau kana hada-hada, in ka ji mutum yana cewa ya mutu ba abin shi ko kwabo, abu biyu ne suka faru. Ko dai Allah ya bashi sa'a gab da zai mutum ya biya duka, ko kuma bai cika yawan hada-hada ta kasuwanci da kuɗa da mutane ba. Amma in kana yawan hada-hada da mutane, yanzu yanzu nan fa za a ɗau abu, ko kai a ɗau naka, ko kai ka ɗau na wani, ka ce je ka dawo in an jima ka shi kuɗi. Wannan gobe da safe wani ma ka rubuta, gobe da safe za mu biya wane da kuɗi da kuɗi kaza kaza kaza. Ni na yanzu wata rana idan tashi tafiya gida, har tambayar rais nake, ina cewa akwai mai bin mu kuɗi? Ya ce a mu ɗauko, in ce wasu, in ce ga wasu kuɗin da ya riƙe a hannunka waɗannan yanzu da aka samu riƙe, ko gobe wani abu ya taso, ko kuma wani ya ce yana bin mu bashi. Amma duk da haka wata rana ai sai mun tafi ba haka ɗin ba. Amrun mumkin. To saboda haka ba zai yiwu ka ce kai za ka ce wai abun nan ba ne, abun nan daga Allah ne. In Allah ya so ba za a bi ka bashi ba, ba za a bi ka ba. In kuma ya so an bi ka, har an kaddara an bi ka, abu biyu kake nema: Allah ya baka ikon ka biya da kanka, ko kuma ya baka ikon waɗanda za su biya ma. Ko kuma inda gaske kake yi ka kasa, aka ce Allah ma sai ya biya ma. Amma dai an fi son ya zama na ba abin ka, ka biya, ba abin ka bashi. Ku duba fa, saboda bashi har Annabi kin yi ma wasu sallaye a zamaninsa. Daga baya ya ce to yanzu duk wanda aka bi bashi ba wanda zai biya masa, ni ne waliyin wanda bai da kowa, a zo wurina ni in biya. To amma wai yau mutum ya mutu ya bar 'ya'yansa kuma ya bar maƙudan kuɗi, amma mala ce ba za su yarda biya ba. Na gaya maku wanda Sheikh Aminu Daurawa ya magana wata rana nan, kuma kun ji, ya ce shi fa biliyan 1 ya bari kuɗi kawai, banda gidaje da wurare da abubuwa. Malam Sani ba ma tare yanzu. Biliyan 1 ya mutu ya bari, aka zo da takaddun ma da komi. In waɗannan sun ce ba takaddu, to wancan da takaddunsu da sa hannun lauya da komi, aka zo ana bin shi cikin harkokin da ake yi yanzu, wasu sun biyo shi miliyan 80 a cikin biliyan 1 ba, an biyo shi miliyan 80. Amma a cire miliyan 80, magadan nan suka ce ba za a cire ba. Su ma za su yi ta shari'a ko zuwa ina ne, ba za su biya wannan kuɗin ba. Su ba za su biya ba, su ba za su biya ba suka ce. Ba ca suka yi ba takarda ba, ga takardun, ga sa hannun lauya, amma suka ce ba za su biya ba. Su za su iya shari'a ko zuwa ina akan miliyan 80. Bayan nan da muka yi magana akan wanda suka san kuɗi, aka ce idan aka canzo kuɗi naira biliyan 1 aka aje a nan wurin, idan ka zo ka zari miliyan 80, in dai dan a ga tarin ya ragu ne, in an zo ba a gane ka cire miliyan 80 ɗin nan. Tarin 1 biliyan idan aka tara su nan, ko mint ne aka tara dubu ɗai na 1 biliyan, dan an zo an cire 80 miliyan, in ka zo kawai ka kalla haka ba za ka gane ba, za ka gane an cire su ba, Malam Sani. Amma yaran nan suka ce ba za a cire miliyan 80 abu ya bashin babansu ba. Sannan bugu da ƙari, aminin shi kuma wanda ya fi kusanci da shi, shi kuma shi ne ya yi ma'amaryar shi text bayan kwana 3, ran da za a cika kwana 3, ya ce in ta gama idda shi yana ciki. To daga nan sai me? Amma mutum ya kankame wannan abun, kankame wannan shine dai ni abin da nake so in sanar da mu. In Allah ya sa za mu ji, mu ji.
Ka san yadda wannan abu yake tafiya. Kaga abun nan muna ta jin shi kusa nesa nesa, kuma duk inda zaka kalle shi yanzu kakkace nan ne aka lalace, duniyar ce yanzu yanayin ya koma haka. Tunda mun kwanaki nan sai da muka gaya maku a Baqi'a ta Madina, a nan aka nuno wasu ga babansu ana sawa a kabari, su kuma ga su can suna faɗa da cebur akan wanshi ko ƙanan shi, suna so wai tun a makabarta ya ba su makullin safe inda ake aje kuɗi, suna so a ba su. Ya ce ku yi haƙuri, saurin me kuke? Ku bari a gama rufe shi ma mu koma a zauna ga shaidu in ɗauki makullin dukiyar babanku in baku. Suka ce sai dai a ba su a nan a makabarta. To nan ne aka samu saɓani, wasu suka ce ku yi haƙuri, wasu suka ce ba za a yi haƙurin ba, suka fara dukan juna da cebur. Banda nan wani ya mutu, shi kuma akwai inda ɗan ke so baban ya sa hannu shi ya mallaka, baban ya mutu, ya ɗauko CFO na takarda, baban ya mutu yana cikin kabari, ya ɗauko takarda yana son baban ya sa hannu, aka sa baban cikin lahadu, ya ce shi akwai abin da yake so ya ma baban ya gani wurin abin nan ɗin babansa, ya shiga cikin kabarin aka bar shi da stamp ɗin shi da takarda, ya ƙwaƙwalo hannun baban ya sa a jikin stamp pad, ya liƙa a takarda, ya stamp ɗin, ya sa baban ya yi stamp bayan ya mutu, ya stamp a takarda shi saboda ya mallaki wani abu. To amma fa shi bai sha ba, saboda da ya gama sa hannun aka ya dangwala, aka dangwala, yana riƙe da takarda, yana riƙe da stamp pad ɗin, shi ma sai aka sa mai rashin lafiya, ya fara ƙara, aka duba cikin kabari ya rikirkice, aka fito da shi, shi ma waje ya mutu, shi ma sai a mai wanka a mai nashi kabarin. Amma fa ga takarda ga stamp pad kuma ya sa an sa mai hannu. To duk wannan mun gan shi a aikace. To wanda zai ta hattara sai hattara. Wannan shine kawai sanarwan guda biyu ko uku ko. Yau za mu tashi alfar'u raba, kashi na huɗu a wannan ɓangare na yadda ake so mutum ya ƙoƙari ya bunƙasa rayuwarsa. Wannan littafi Kaifa Tutilu Umrakal Intaji. Hathan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam almuslimina ala al-ikthari min siyam kenan, shine yin azumi, yawan azumi. Hathan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam almuslimina ala al-ikthari min siyamin nafli. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwadaitar da musulmi akan su yawaita yin azumin nafila tiwala ayyami sana saifan wa shita'an, iya tsawon kwanakin shekara. Duk a shekara, cikin shekara mutum ya yawaita yin azumi na nafila, mazanmu da matanmu, saifan lokacin tsananin zafi, wa shita'an da lokacin tsananin sanyi, kowane yanayi ka daure ka yi. Ku duba daga cikin magabata nan da muka karanta tare da ku cikin Kalimat ala Firashil Maut, wani ya zo mutuwa yana kuka, ya ce ba ina kuka ba ne saboda kwaɗayin da nake da shi a wannan duniya taku, ina kuka ne saboda abu uku. Na farko ya ce yana kuka saboda azumi da yake yi a lokacin tsananin zafin rana, yau in ya mutu ya ƙare, bai sani ba wanda ya ko an karɓa ko ba karɓa ba. Na biyu, yana kuka saboda tsananin alwala da yake yi, ya tashi ya ƙiyamun laili cikin tsananin sanyi, a lokacin da wasu suka kudundune, mutane na bacci, shi ko yana tashi ya sallah. Yau yana tuna wannan abun, yau daga yau in ya mutu ya ƙare, ko an ansa ko ba ansa ba. Abu na uku, yana tuna zaman da yake yi a irin wannan zama wurin karatu, ana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ya ce yau ya rabu da 'yan uwa waɗanda ya saba da su a irin wannan ɓangare, wannan zama mai albarka yau ya ƙare, bai san abin da zai faruwa. To ku auna ku ji, ya faɗi kasuwa, ya faɗi gonarsa, ya faɗi wani abu. Waɗannan abun guda uku su ya faɗi muhimmai. Halka ta zama wurin karatu, a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba abin da ke fito da mutum daga gida sai shi. To wannan wurin yana da gayatu ahammiya a wurinsa. To yau ya rasa su, su ne guda uku. To kun ga akwai azumi a ciki. Faraggaba fi siyami ayyam al-ithnain wal khamis, saboda haka manzon Allah ya kwadaitar da yin azumi, a riƙa yin kwanaki a waɗannan kwanaki, ranar Litinin da ranar Alhamis, wa ayyamal bayd, sannan da kwanaki na farin wata 13, 14, 15 ga kowane wata, wa shahru Sha'ban, sannan kuma da yin azumi a watan Sha'ban a yawaita.
Wa ashru Dhulhijja, da goman nan na Zulhijja, mutum yayi ƙoƙari ya kiyaye su. Ko wasu sun ce ba za su yi ba, kai ka kiyaye su. Za mu je mu ga suwa ke da gaskiya. Wa shaharu Muharram, da kuma azumin Muharram, wanda duk mun yi magana akai, mun yi magana kwanaki akan Muharram. Bal wa ja'ala min afdali siyami man ja'ala nisfa hayatihi kullaha fi sawmi. Yace kai, daga cikin mafificin azumi ma shine wanda ya raba rayuwarsa, ya ba azumi rabin rayuwarsa, kamar wanda yake azumin Dawud kenan, yau ya ci, gobe ya sha. Wannan shine mafificin azumi. Wa huwa almutamathalu fi siyami Dawud alayhi salam. Wannan an gan shi ne azumin Dawud, alladhi kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, wanda Annabi Dawud ya kasance yakan ci abinci yau, gobe kuma ya azumi, haka yake yi. Kuma ku kalli abin da Allah ya ba su matsayi. Ga hadisi can ƙasa, an Abdullahi bin Amr qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya ce man ahabbu siyami ila Allah, mafificin azumi wurin Allah shine siyamu Dawud, shine azumin Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, ya kasance yakan ci abinci yau, ya ci yau, gobe ya azumi. Wa habbu salati ila Allah salatu Dawud, kuma mafificiyar sallah ita ma sallar Dawud. Kana yanamu nisfal layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudasahu. Yakan kasance yakan tsaya, ya tsaya, ya tsaya tsayin rabin dare sai ta sallah. Wa yaqumu, a yayi bacci kai rabin dare. Wa yaqumu thuluthahu, idan thuluthi ya zo na akhir sai ya tashi. Wa yanamu sudusahu, san ƙarshe gab da lokacin kuma abin nan yayi sai dan ƙara kwanta. Shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi salloli, yayi salloli, yakan zo har ya raka'atul fajri, sai dan kishin gida kaɗan gefen daman kaɗan, sai abin nan ba, daga nan sai ya tashi, sai a je ayi sallah asuba. Amma waɗannan in kana iyawa, in kuma zai sa daga nan kai shu sai rana ta hudo ka kai. To ya danganta kowa ga ƙarfin abun nan ɗinsa, ko kuma ya zama na kai jagora ne. In kana kusa da masallacin kuma kai liman ne, aka daɗe aka ji baka fito ba, sai a kwankwasa ba, sai a leƙa jiliya liman ko. Amma in kai zuwa za ka yi dama kai kaɗai, kaga ba zai yi ba. Kowa da irin yadda Allah ya so ya abun nan ɗinsa, mutum dai iya ƙoƙarinsa. Saboda haka haka yake yi. Don haka ba wa abun nan ba. To amma malaman tarbiyya wani wuri da suka zo wajen magana azumi, ina jin in ban manta ba ko a madrasatu da na manta dai, sai aka ce su matasa a lokacin da suke matasa kada a ƙarfafa masu gwiwa su riƙa yin azumin Dawud alaihi salatu wassalam, su riƙa yin azumi karanci su yi Litinin, su riƙa yin Alhamis, ko su yi ayyamul bid. In kuma waɗancan munasaba yayi kamar na Muharram ko na Zulhijja, kaga wannan ba matsala. Amma matasa a ɗora su akan su ta yin azumin Dawud tun suna matasa, ana tsoron kada wata rana wani abu ya faru, domin za a yi yaƙi da matasa ake faɗa. To idan azumi ya jigata su tun lokacin nan, to ba za su yi ƙarfi ba lokacin abin nan, sai su tsofaffi wanda ƙarfinsu ya ƙare ake ganin ko faɗa za a yi shawara za su ba, to su a ba su ci gaba da wannan azumin. Amma matasa masu ƙarfi kada a ƙarfafa masu gwiwa sosai wajen yin wannan azumin na Dawud. Ina fata an gane. Mun karanta ma na manta inda mun karanta abin. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Saboda haka sai a yi wannan. Rawahul Imam Ahmad, Al-Fatawar Rabbani, abwabu salatul layli, wannan da aka yi, wal witr, babu ma jaa fi fadli salatul layli wal hath alaiha, duka dai waɗannan. Wa Muslim shi ma can ƙasa na koma, fi siyami babin nahyi ai an sawmi dahri liman tadarrara bihi aw fo wa fawwata bihi haqqan, ko ƙwace mutum ta azumin gaba ɗaya ga wanda zai cutu ko zai rage wani haƙƙi, aw lam yaftur fil idaini, ko wanda ba zai ci abinci ma idi, wa tashrik da ayyamu tashrik, wa bayani tafdili sawmi yawmin wa iftar yawmin, duka wannan dai an yi magana, mu ƙyale shi wannan, sauran ba komai. ولهذا أمضى كثير من السلف رحمهم الله تعالى معظم أيامهم في صيام. Dan haka ne wannan dalilan ne magabata da yawa suka tafiyar da kwanakin su wajen azumi, hatta balaga ba'dahum bi siyami dahri kullu, har wasu ma sai da suka kai ga suka wuce kololuwa suka yi yin azumin ma duka. Wa huwa ko menene amrun manhiyun anhu, amma an hana yin haka nan, kada a wuce. Wala allahu lam yablughum dhalika, wataƙila wannan maganan bata kai masu ba ne, shi yasa suka yi ta yin haka nan. Gashi can, an Abdullahi bin Amr radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la sama man sama al-abad, wanda ya azumi tutur gaba ɗaya rayuwarsa, to wannan azumin nashi bai yi ba, ba haka ake so ba. Marrataini, Annabi ya faɗi wannan hasso biyu, dan a tare mutane kada kuma su yi alghulu fi dini. Dan mafi matsalan da ta damu mutane shine alghulu, mushkilatul ghulu fi din. Shine Fawzanul Fawzan rahimahullahu ta'ala Ya yi littafi ko hafizahullahu ta'ala, har ya yi littafi mujalladi uku, ya ce mushkilatun, wannan mushkilatu al-ghulu fi dini, mushkila ce babba. Littafi uku yayi, muhadara ce yi, amma sai da kamar da ita littafi uku akan cewa mushkilan wuce wuri a addini. So kada a wuce wurin, a tsaya daidai. Ya fito ko? Wannan aka ce kullu zalika menene ko? Aha, na'am. Wale wannan kullu zalika hirsan ko minhum rahimahumullahu ta'ala ala an yakuna fi mizanihim. Duka wannan sun yi ne, Allah ya ji kansu, saboda a samu a cikin ma'auninsu akwai adadun dakhamun, wato akwai adadi mai kauri, min ayyami hayatihim kulluha sawm, na cewa duka kwanakin rayuwarsu ya zama azumi suka yi ta yi, sun yi azumi da yawa a ciki. Wa min hadha al-muntalaq, ta dalilin wannan ne, wal hirsu ala munafasatil qawm, da kuma kwaɗayi akan ya kamata mu rige-rige da mu da waɗannan magabata da suka wuce, mu tsere da su za mu iya. Fa hunaka wasa'ilin yumkinu biha italatu amarina, dan haka akwai wasu hanyoyi da yawa da za mu bi mu ma mu tsawaita wannan rayuwar tamu, yan rayuwa yan gajera amma kuma ta koma mai yawa, bi tariqin ghayr mubashar, amma fa ba ta hanya kai tsaye ba a ce wai mu mai da shekara 100 ta koma 500 misali, shekarun mu mai da su haka. A'a, bi tariqin ghayr mubashar, hanyar tawayo, ta hanyar da za a biyo, likasbi thawabi siyami ayyam, saboda mu dabara mu aikin azumin wasu kwanaki wanda tazidu ala sanawati amarina, wanda za su ƙara mana shekarun rayuwarmu. Wa ilaika ba'dil amthila, ga misalai nan za mu kawo mana waɗanda za mu ɗauka cikin waɗannan mu raya su. Siyamu ayyamin maksusa, yin azumi a wasu kwanaki keɓantattu shine na ɗaya. Inna siyamaka ithnaini wa arba'ina yawman fi sanati siwa Ramadan yuktabu laka thawaba siyami 720 yawman, ay 60 kenan ko? Kaifa yakunu zalika? Sanataini ko? Sanataini kenan. Kaifa yakunu zalika? Ta'ala ma iya, ay ta'ala ma iya ila tafasil. Yace inna siyamaka ithnaini ko wa arba'ina yawman, idan ka samu kai azumin kwana 42 fi sana, a shekara, siwa Ramadan, in aka cire Ramadan, sai Allah ya taimake ka cikin shekara sai da ka samu kwana 42 ka yi azumi a ciki. In an cire Ramadan ka samu kwana 42 a shekara misali. Ku lura da maganan kafin a fito. Idan ka samu bayan an cire Ramadan, yanzu mu ɗauki Ramadan a gefe, sai Allah ya taimake ka a duk shekara, yanzu ba muna Safar ba, sai ya zama na yanzu daga Muharram zuwa Safar, bayan an cire Ramadan da za mu tara in Allah ya sa muna da rai cikin Ramadan, sai ya zama na a ciki an samu kayi azumi 42 ko? Wannan azumin da ka yi na guda 42 a shekara kenan, yuktabu laka bihi thawaba siyamu 720 yawman, wato za a rubuta ma dalilin wannan kwana 42 din, to za a rubuta ma kaman kayi azumin kwana 720 ko 720 yawman, ai sanataini kenan, za a rubuta ma azumin shekara biyu. Kai kayi kwana 42, yanzu za a rubuta ma ladan kayi azumin shekara biyu cur. Ya fito? Kaifa yakunu zalika? Ya za a yi haka ya zama? Ya za a yi a samu wannan? Kayi azumin kwana 42 in an zo a shekara, in an cire Ramadan, amma in an zo a lissafi yanzu za a rubuta ma, ko ka ɗauki wancan ko ka ɗauki wannan, ya shi ma ya fi so ya ma sauƙi ka ce, amma za a rubuta ma yanzu azumin shekara biyu, ko za a rubuta ma kwana 720 in ka haɗa waɗancan shekara biyu, ba kwanaki kenan ba, 42 yanzu sun koma 720. Akwai bambanci ko babu? To ya za a yi wannan? Ta'ala ma'i ila tafasil, zo mu je in ma bayani gashi nan. Idza aratta an tanala thawaba man yasumu dahra, idan kuma kana so ka samu ladan wanda shi ko za a rubuta mai ladan kaman yayi azumi gaba ɗaya, shi kuma bi aqalli juhudin, da dan ƙoƙarin ka kadan a rubuta ma kaman gaba ɗaya kayi ta azumi.
Duna an taqa fi nahyi, kuma baka fada cikin mahanin da aka yi ba, alwaridi fi zalika, wanda aka yi magana kan wancan. Ba an ce kada a wuce wurin ba? To in kana so a rubuta ma ladan kayi azumin duka zamaninka kuma da kan ƙoƙari kaɗan, kuma baka shiga cikin mahani ba, fama alaika illa an taquma bil ati. To ba abin da za ka yi sai ka tsayu akan wannan abin da za mu faɗi yanzu. Ya fito ko? Yanzu abu nawa ke gabanmu? Abu biyu. In kana so ka gano yadda za a yi ka samu ladan a ce ka yi azumin kwana 42 a shekara, in an cire Ramadan, a rubuta ma ladan shekara 2, shine na ɗaya. Idan kana so a rubuta ma a rayuwa kaman ka yi azumin zamani gaba ɗaya ba tare da kuma ka sha wahala ba ko kuma ka shiga cikin waɗanda aka yi mahani, shi biyu ko? To ga bayani nan. Ya fito? Na farko, nan ba na ɗaya, almuhafazatu ala sittin min Shawwal ba'da Ramadan. Ka ƙyale duk wanda ya ce ba za a yi ba, kai ma in ka ga dama kuma ka riƙe, amma mu dai za mu yi ta yi. In muka je can sai a gane wa ke da gaskiya, tunda dai nan an ƙi yarda da gaskiya. An faɗi gaskiyan nan, an faɗi dalilai, an faɗi hujjoji la tu'addu wa la tuhsa. Manya-manyan malamai na duniya, na nan ƙasan da na ƙasan ina, duk sun yi magana. Wani ya tsaya ya ƙeƙashe ƙasa abin nan, ya ce sam babu azumin nan. To kai ma in wancan ka ɗauka ba matsala, matsala ce ta ilimi dama, kuma shi an yi saɓani, ya saboda ka ya ɗau saɓani. In wancan za ka ɗauka, ka ɗauka, ba matsala, ba naƙali muke ba, ba muƙabala muke ba, ba abin nan ba ne. Wanda zai ɗauka ya yarda shi da hadisan da aka kawo da dalilai daga magabata da dalilai da malaman ƙasan nan wanda su ma suka saba ma wannan tunanin, da malaman da ke can, Salihul Usaimin, Bin Baz, Sheikh Abubakar Aljazairi, duka waɗannan da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye da fatawoyinsu duk mun karanta gwargwadon hali na da can ma na magabatan ma aka taho na?
Wanda zai wannan magana ta sitta Shawwal bai dai wuce dai Maliki, babu wani littafi na Malikiya da ya suka kan sitta Shawwal.
To ai shi ne rikicin, ka gani.
Babu littafi.
To ba sai an san littafin ba ma?
Domin duk
Balle kuma yanzu ma shi tun shi malamin ma yana magana ta ilimi, sai aka samu wasu kawai baraka suke ta yi. Dama ana tsayawa akan malam, shi malam ɗin a ce ma ga abin da ya ce ma na da sauƙi. To amma wani fa shi kwata-kwata ma dama ba wanda ya san shi a makaranta, ba makarantar da ya yi a nan garin, sai dai kawai ɗan tawaye ya ce wata makaranta, ya ce shi da ɗalibin makaranta kaza ce, ya balle ko mace ya ce shi ɗalibin makaranta kaza ce. Kuma matsalan ma babba, duk abin da za ka kawo ka kai mai na littafi bai iya karanta shi ba, sai dai ya ɗauka wani ya karanta ya mai bayani, shi kuma tun da ya iya turanci ya iya jawabi ya fito ya taɓa mutane shirme a cikin abin nan ana sauraren shi. To kaga wannan ba matsala ce ta ilimi ba, kawai matsala ce ta mutum ya iya magana kawai magana. Amma da ana ma barin matsalan a malamai su yi maganan su ana da sauƙi, amma wanda bai karatu ba, wanda ya san shi da karatu ya ta gardama ya ta rigima da shi, kaga wannan ma ɓata lokaci ne ma magana da shi. Dan ban ga dalilin zai sa ka ɓata lokacinka da wannan ba, wanda zaka kawo ma masail bai iya karanta ma. To da wace gardama za ku yi? Kai mai karatun, kai mai fasara, sannan ku yi gardama. To da me za ku yi da shi? Da me za a yi? Ba zai yi ba. To wannan shine. Amma wanda yake malami sai mu ce to shi kenan malam, shi fahimta shi kenan wannan wurin, ba rashin mutunci ba abin nan ba, amma ya riƙe fahimta shi. Mu mun ɗauki jumhur malamai wanda su ga abin da suka ce da na jiya da na yau, tunda yan malikiyan, ɗan gidan malikiyan, dan mai mama Malik ɗin hidima, ya ma sunan shi Mutarrif, da na cikin gidan, ya ce baban shi na azumin nan sittu, shi ya ga baban shi na sittu Shawwal. So sannan ta Malam Sani ne da muka zo, na ce Malam Sani, na ce Allah akaramu kallahu, ya ce za ka ce game da maganar sittu Shawwal ɗin da aka ce a bari? Ya ce to shi dai wanda yake cewa kada ya azumin nan, wannan ilimi dai abun nan ne, amma baban shi a gabanmu ya yi azumin kuma ya sa mu yi, kuma ya ce mu koya wa mutane su yi, har ya mutu mu bai zo ya ce mana ya warware wannan fatawar ba. To ba shikenan ba, sai a huta lafiya. Ku lura, ba so muke mu ci mutuncin kowa ba, amma maganan da ta riga ta zama kamar hasken rana a wurin mutane, wani ya fito ya ce mas'alan nan babu ita, to wannan shine babban matsala. Inda mutum jingina ta ma ya ce a hawashi, kaga ba rikici, amma ya ce a ilmance, to nan ne fa ba za a yi shiru ba. Sai dai kuma ranar da aka ce za a mantar da mu duk abin da muka karanta mu mance shi daga tsiya, to wannan kuma kaga shi kenan, in mun manta shi kenan.
In ka wayi gari duk abin da ka sani a littattafai ka mance, to shikenan, ba gardama, sai ka bi duk inda aka ja ka, ka zama kamar akuya. Amma in ba haka nan ba, wannan mas'ala ce ta wuce ma gardama. Nan muka zo da wani littafi wata rana, aka ce su malaman Saudiya ma ba fa ma gardaman ma magana azumin wai suke ba ma, cewa wai abin ɗin su abin da ma yanzu ake saɓani, shin wanda Shawwal ɗin ya ƙare ma bai samu yin azumin ba, yayi a cikin Zulqa'da zai samu ladan ko ba zai? Suka ce yayi a Zulqa'dan ma zai ma samu ladan, dan kada ya asara. Ga wanda ma Sha'ban ɗin ya zo mai da rikici, Shawwal ɗin ya zo mai da rikici ake nufi, bai samu ba, ko mace, duk in an bar rikicin wanda suka ce ta yi ɗin amma bata biya bashi ba ma, ka ce to kaddara sai ma ta ɗauki wancan, ta ce to ita za ta biya bashi, sai ta zo biyan bashinta, wataƙila ita mai haihuwa ce, ta kasa biyan abin da ake binta har Shawwal ɗin ya ƙare. To ta yi a cikin Zulqa'ada saboda ta samu wancan ladan? Suka ce ta yi, ana fatan ta samu ladan. Kun ɗan gane? Ko ba za ku ɗauka ba ku gane? Ma'azratan ila rabbina. Saboda mu dai za mu yi iya mutuwa, sai in mutu wannan mutuwa ta zama tsakanin mu, amma in ba wani dalili muka gani ba wanda zai goge duk abin da muka sanin nan, to muka azumin nan insha Allah mun dinga yi kenan bi iznillahi ta'ala. Wanda ba zai ba kuma kada ya zaman shi. Na'am.
Wannan biyan azumin da kace a yi cikin zakka zulqa'ada.
Na'am.
Biyan azumin da kace na Shawwal.
Eh.
Malaman Saudiya sun ba dama, kamar bayanin da kake mana cewa nafilar da ake gabanin azhar. In mutum ya kuskure ta, yana da damar shi ma ya biya ta.
To haka ne sosai, ka suka yi magana. To shine gashi nan dai almuhafazatu, kun ga shine nan ba na ɗaya, almuhafazatu ala siyami sitti shaw. Ni yau inda cewa akai ai ta karantar da mutane, tunda dai an ce ga abin da ake tsoro yasa an ce kada ya azumin, ba shine kada a hada shi da a kyaja Ramadan ba, ko kuma mutane na buki in sun gama ba, duk shine aka ce matsalolin. To a karantar da su a ce wannan ban da su mana, ba shikenan ba ya isa. A in ka yi sittu Shawwal, kada ka yi sai bayan sallah, kada ka yi ka ce ka jona da Ramadan. Ɗaya kenan, matsala ta ɗaya. Matsala ta biyu, in an yi ba a wani buki a kan shi, mutane su yin hidiman sallah su sai sun gama sittu Shawwal ɗin su ce sun yi sallah su yi buki, ba su ne aka ce matsalolin ba. To yanzu saboda wata matsala sai a tada abu daga asali? Ba a gyara ɓarna da yanzu. Kamar misali ne na baku, wannan akaliya ne. Ku ne kuna da masallaci ƙato, kuna da wurin alwala, kuna da wurin kama ruwa da hadda bayi. Sai kuka zo wajen alwala, sai kuka ga mutane na murɗe kan famfon. Kuka shiga bayi, kuka ga wurin fitsari mutane sun mai da shi wurin bayan gida, wurin bayan gida sun mai da shi wurin wanka. Ai kaga dai duk ba daidai ba ne a tsarin wannan ba. Dalilin wannan sai ku rushe bayin gaba ɗaya, ku ci abin da za a yanzu a kulle famfuna, ba wurin alwala dan ana sace kan famfo. Dalilin nan sai ku ce a rushe bayin nan gaba ɗaya saboda kuna ganin abu ba inda ya kamata ba. Ɗayan biyu za ku yi: ko dai ku sa mai gadi da zai riƙa tsare mutane, ko kuma ku ringa rufewa. Shi ma in ma an rufe ma aibi ne. Ka san dalili? Masallaci abin da mutum ya ɗaukai wurin fitar da takaici. Wani tafiya suke a hanya, idan ya ji kama ruwa ko ya ji wani abu, sai ce, da Allah duba nan, in ka ga wani masallaci nan kusa, mu shiga mu kama ruwa, mu yi alwala, mu yi sallah nafila biyu, sai mu ci gaba da tafiyan mu. Sai aka tara kun kulle. An yi daidai? Ka gani. To sai kuka ce a saboda ana sata a masallaci mu kulle shi, kuma bayi ana fitsari inda bai kamata ba, a rusa bayin gaba ɗaya, ko abin nan ba. So da yawa nan yanzu akwai manyan masallatai da mutane ke zuwa, wani sallar zai zo yi, yana zuwa ya ce shi sai a tadda bayi kulle. Ga masallaci buɗe, an ca zuwa yi sallah, ba wurin alwala, ba wurin kama ruwa. Ka gaya mai yadda wasu za su yi sallah sun masu da alwala ba. Ko tafiya kai yanzu, in ka tafi a yanzu, musamman da wannan matsalan take faruwa, in ka ji kana so ka tsugunna, ba ca kake an samu wani gidan mai ba nan inda masallaci yake a tsaya. Kuma masu gidan man ma masu albarka malam, wasu bayan Allah ne su daga ciki. Tunda yanzu akwai masu gidan man da suka zo suka yi abun da malam sai ya baka mamaki. Tunda wani ya zo ya yi masallaci, ya yi kewaye, ya yi wurin mata, ya yi wurin maza. Idan ka zo haka za ka shiga kyauta, ka je ka shiga bayi, mata su shiga ɓangaren su, maza su shiga ɓangaren su. Waɗannan ina fata Allah ya masu albarka masu wannan, Allah ya biya su. Waɗannan abun ba ƙaramin abu ba ne, sun taimaki bayan Allah. Yanzu da aka shiga cikin irin waɗannan matsalolin, ko mutum tsayawa za a yi a abin nan, sai su ce da a ce inda Allah an samu wani gidan mai a tsaya. Da haka yake?
Gidan man ba ruwanmu da me yasa suka yi, dan wani yana iya zo ya ce a'a ai ba ruwanka, ka bar kowa da Allah shi. Amma dai a zahiri wannan abun alkhairi ne. Wani ya zo gidan man nashi bayan ya yi masallaci, ya yi wurin zagayawa, ya yi na mata, ya yi na maza, kuma an gayyato masu saide-saide wanda za su saida abinci, su saida wani abu. In kuna so ma ku tsaya ku sayi abinci, ku sayi abin da za ku ci, ku saya ku tafi ku ci. Wannan ba taimako ba ne? Kaddara ma yana samun kuɗi, to ba taimako ba ne ya yi? To amma kaga waɗannan abubuwan, so da haka abin alkhairi ne, muna ƙarfafa masu gwiwa kan wannan. In za su gane su ƙara ma, su ƙara yi da yawa. Wannan abun wanda fa ya gina ma Allah masallaci, aka ce daidai da wurin da kurciya ke kwanciya, ka kaddara girman wurin, girman ɗakin kurciya, aka ce Allah ya yi alkawarin shi ko sai ya gina mai gida cikin aljanna. To sai suka zo suka yi ta yi gidajen man su, kowane gidan mai an yi ga masallaci ga wurin, guda nawa mutum ya gina? Kawai mu bar su da Allah. Wata Allah sa ya zama saboda Allah, kuma Allah ya karɓi, shi ke karɓa ayyukan bayinsa. To wannan dai shine abin da za mu kalla a nan. Saboda haka tsare waɗannan azumin shida in mutum ya ji fi min Shawwal ba'da Ramadan kenan, bayan Ramadan. Wa dhalika lima rawahu Abu Ayyub al-Ansari, babban manzon Allah ma shi ruwaito hadisin. Abu Ayyub al-Ansari ya ruwaito hadisin nan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, man sama Ramadana, wanda duk yayi azumin Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kana kasiyamid dahr. Hacca akai larabcin shi ma bai mai ba ko? Wannan babban manzon Allah ne, ba larabe ba, abin nan aka kawo kuma yazo, kuma za su bayo maganan nan ba wai fahimta suke faɗi ba, yadda manzon Allah ya faɗi masu maganan nan haka suke kawo ta. In har akwai wani wuri da ya shakka sai ya ce au, nan a gane kada ya faɗi wata kalma ba haka manzon Allah ya ce ba, ya kawo. To in an gyara wannan, to sai dai wanda ya magana za a gyara mawa, domin wannan haka ya zo da wannan haka ya zo a wannan ruwayan cewa man sama Ramadana, wanda duk ya azumin watan Ramadana, thumma atba'ahu sittan, sannan ya bi da kwana 6 min Shawwal, kana kasu ya dahar, sai a bashi kamar ya yi azumin zamani gaba ɗaya, ya yi Ramadan ya gama. Ga wannan, mu je can ƙasa ku gani. Rawahul Imamu Ahmad a cikin littafinsa Alfatahur Rabbani, ko a cikin wannan ruwayan, cikin wannan littafin aka samu ruwayan Ahmad din cikin Fatahur Rabbani, fi abwabi siyam tatawwu'i, babu sawmi sittin min Shawwal da yazo. Wa Muslim, Imam Muslim ya fitar da hadisin nan, wal lafzu lahu, lafazin ma nashi ne, fi siyami, babu istihbabi sawmi sittati ayyamin min Shawwal ittiba'an li Ramadan, babin da ke nuna mustahabbancin yin kwana 6 a cikin Shawwal bi ga Ramadan, bayan an gama Ramadan kenan. Wa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadithin fi siyami shi ma, babu ma jaa fi siyami sittati ayyamin min Shawwal, babin da yazo yayi magana akan yin azumi kwana 6 a Shawwal. Ku ji sa wannan kenan. Wa Abu Dawud ko Imam Abu Dawud shi ma ya fitar da shi fi siyami shi ma, babu fi sawmi sittati ayyamin min Shawwal. Yanzu a ce duka mutanen nan ba su gane addinin wannan maganan ba, sai mu ne nan muka gano, muka fi su ganewa. Hawa jama'a, ba daidai bane wannan tunanin. Na biyu, mun gama wannan almuhafazatu ala siyami ayyamil bayd, tsare waɗannan kwanakin uku. Ba shi ma wancan muka karanta cikin Nida'atul Rasul ba, har ya kira ya ce in har za ka yi azumi a wata, to inda ya fi ka yi cikin ayyamul bid. Ya yi masahabin bayani, ya ce bari ya fito da su fili, ya ce ina nufin ka yi ran 14, ran 13 farko, thalathata ayya, ka yi 13, 14, 15, ka yi kwana 13, kwana 14, kwana 15. Haka mun karanta cikin Nida'atul Rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabihi ko. To gashi nan shi ma ya ce ga sunan ayyamul bid min kulli shahrin arabiyyin, ga kowane wata na larabci ba na boko ba. Wa fil yawmi thalith ashar wal rabi' ashar wal khamis ashar, haka kwana 13 ga wata, 14, 15. Wa dhalika lima rawahu Jarir bin Abdullah Anna Rasulallahi radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya ce, siyamu thalathati ayyamin min kulli shahrin, yin azumin kwana 3 a kowane wata, siyamu dahar, kaman kai azumin zamani ne gaba ɗaya. Dan kowane in kai uku to an baka azumi, alhasanatu bi ashri amsalha. Kowane uku in kai 10 kenan, kowane ɗaya in kai kai 10, kowane ɗaya in kai 10, to kai uku, kaga 30 kenan. To in kai shekara kana ta yi, kowane wata ka samu uku, kayi wata ɗaya, kowane wata ka samu, kayi wata ɗaya, kowane wata kaga kenan shi kenan a shekara kayi azumin zamanin gaba ɗaya. Shine dama ya ce hanyar da za ka yi azumin zamani cikin sauƙi, baka shiga hani ba ko baka wahala ba kai ma, kwana 3 dai a wata. Ma mutum yana darura mai ƙarfi ba wanda likitoci amintattu suka ce mashi ya daina azumi, wannan akwai shi, akwai rashin lafiya. Shi yasa muke so ya zama akwai musulmi likitoci maza da mata. Idan matsala ta samu mutum sai ya kai matsalan nan a duba a duba, ya ce to yanzu likita a addinance menene shawararka? Ce gaskiya shawara ta shine in kana azumi ciwon nan karuwa yake, to sai ka daina azumi ta dalilin wannan. Shari'a ta yarda, amintaccen likitan ya ba da shawara, ko wajen haihuwa ko wajen illan ciwo ko wajen wani abu, ya ce shawarar shi shine wannan haihuwarta ta tsaida ta haka nan saboda tana wahala. Yanzu duk inda aiki aka yi mata, komi aka yi mata, duk yanzu inda za a ƙara ta zai yiwu in ta zo ƙara haihuwa ba inda za a yanka. Kaga shikenan sai a bari. Amintaccen likita amin, ana amince masa ga shari'a. Amintaccen likita amintatta ce a addini, ana ansa shawararsu. Shi ma ya ce wannan kada a riƙa yin azumi saboda larura kaza tana ƙaruwa ko za ta taso sabuwa, sai a bari saboda wannan. Shikenan mutum ya bari, ma lafiya lau mutum ya yi. In ma kwanakin ukun sun ƙi jero a cikin ayyamul bid din, sai mutum ya samu duk sadda kai dai kafin ukun ya fita, watan ne ya ƙare, ka samu abin da ka samu in zai yiwu. Wannan kenan. Na'am, sai ina ko? So haka wannan shine abin nan ɗinsu. Ya ce annabi ya ce siyamu thalathati ayyam min kulli shahrin siyam wa ayyamul bid. Wato shi ayyamul bid shine sabihatu 13, asuban 13, wa 14 wa 14 wa 15, 10. Aw siyamu ayyi thalathati ayyamin shi ta kun ji ko? Shine maganar da nace. Ko kuma kai dai azumin kwana 3 a kowane kwana kaga dama, kawai kai ukun nan kafin wata ya kare. Wa dhalika lima rawahu Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Wannan saboda abin da Abu Dharr ya ruwaito, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, man sama fi kulli shahrin thalathata ayyam fa dhalika siyamud dahr. Wanda a kowane wata ya samu yayi azumin kwana 3, to wannan kaman azumin zamani ne gaba ɗaya. Kaga ba a ce sai wancan kwanakin ba. Fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqa zalika, sai Allah ya saukar da gasganta wannan magana fi kitabihi, ya ce man jaa bil hasanati falahu asharu amsalha. Wanda duk ya zo da abu mai kyau guda ɗaya, to za a ba shi 10 irin wannan. To kai ka zo da uku, ba shikenan ba, goma goma so uku. Al yawm bi asharati ayyam, kwana ɗayan kai za a baka kwana 10. Suratul An'am wannan maganar tana na ciki. Fa khulasatu ma sabaqa dai shine dai dunkulallen dai abin da ya gabata shine mu zo annahu bi muhafazatika ala siyami sittin min Shawwal ba'da Ramadan. Idan dai ka kiyaye kwana shidan nan na Shawwal kana yin su bayan Ramadan ya kare, yusajjalu laka thawabu siyami sanatin kamila, to za a rubuta ma kayi azumin shekara guda cikakka. Walaysa zalika fa has, ba ma iyaka abun kenan ba, ballau zitta ala zalika, da za ka ƙara bayan kana yin sittu Shawwal, fa sumta thalathata ayyamin min kulli shahrin, sannan sai ka riƙa yin kwana 3 a kowane wata, ai ma yusawi 36 yawman fi sana. Kaga kenan in kai yayi daidai da kayi kwana 36 kenan a shekara kenan, tunda kullum kana yin uku. Yusajjalu laka thawabu siyami sanatin ukhra, to za a rubuta ma kayan azumin wata shekaran kenan cif ba ɗaya. Wa mata hafasta ala hadaini al'amalaini, ya kai dan uwa kuma ke yar uwa, duk yayin fa da mutum ya tsare akan waɗannan ayyukan nan guda biyu kawai, sittun min Shawwal, thalathata ayyam fi kulli shahr, ba su muke magana ba, yusajjalu laka thawabu sanataini, to za a rubuta ma faladan shekara biyu kenan.
Wa bi hadha nasilu ila anna siyamaka ay 42 yawman faqat. Daga nan ne za mu zo lissafin mu. Kun san dama ba ya ce mu zo ne a nuna mana ba? Kai azumi kwana 42 kawai a shekara ko shine za a baka nawa? Faqat fi sana. Yace 63 a hada da shidanka. Ba can an ce 36 dama za ka yi ba, in an zo za a rubuta ma kwana uku uku a kowace shekara, ba ka samu 36 kenan ba, sittatun wa talatin. Kuna manta abun ne sama, shi yasa nake cewa a ja layi, dan in mun zo mu koma kawai sai mu ɗauko abin da za ka haɗa. Malam Sani, kana amfani da abin da na gaya ma? To ha. Idan ka ja wajen yusawi sittatin da aka ce in kullum kai uku a kowane wata, a shekara ɗaya za a baka sittatin wa talatin kake da shi, 36 kenan. To sai aka ɗauko shiddan ka na Shawwal aka haɗa, nawa kenan? 42 za ku ce. Ba dama muna neman yadda 42 za su zama shekara 2 ba ne? To yanzu ga 36, ga shida na Shawwal da kai, in an haɗa nawa kenan? 42. To 42 yanzu su ne sai a linka masu su kuma su za a haɗa nan. Shine nan ya ce in kai azumi kwana ka samu kwana 42 a shekarar nan, ga yadda aka yi aka samu su. Ka yi 36 a cikin kowane kwanaki da kake, don kana yin uku a kowane wata, aka lissafa so 12 zai baka wancan. Sannan ka haɗa aka ɗauko wannan kuma ga shida da kai na sittu Shawwal, ita aka cire ko? Aka cire ta sittun min Shawwal kawai aka haɗa. To siwa Ramadan, banda Ramadan ɗinka, yusajjalu laka bihi thawabu man sama 720 yawman fi ma siwahu. Za a rubuta ma kayi azumin kwana 720 banda wanda ba su ba na Ramadan. Falau thabarta ala hadha al-amal, da za ka cije ka dage akan wannan aiki kullu sana, a kowace shekara, limuddati 20 ashara sinin, har kai shekara 10 kana yi, a ce ka dage kana shekara 10 kawai wannan kake yi, yuktabu laka thawaba siyami 20 aman, za a rubuta ma azumin ladan azumin shekara 20. Wa anta lam tasum siwa 24 yawman, kai kuma baka yi azumi ba sai kwana 20 da abun nan, arba'u mi'a, sai kwana 400 kawai kai wa 20 yawman, aka rubuta ma na 40 shekara 20. Ya fito ko? Ai sanatun wa shahraini, kai shekara 1 da wata 2 kenan, siwa Ramadan, in ban da Ramadan, amma ga ladar da ka samu. Ya fito? Inna kathiran minan nas yuhafizuna ala siyami sittin min Shawwal ba'da Ramadan, walillahi alhamd. Yace da yawa daga cikin mutane, in banda wanda suka shiga rudu irin na nan ko, yace da yawa mutane sukan kiyaye kwana shidan nan na Shawwal suna yi, da yawa da mutane suna yi ba'da Ramadan. Godiya ta tabbata ga Allah. Fa in iktafaita bi zalika, in ka tsaya nan kadai ma, a ce kawai kai baka yin kowa sai dai sittu Shawwal ɗinka kawai kake yi in an gama, in ka tsare wannan kawai, bidhalika sujjila laka kaman sama shahra ay ad-dahra kullahu ay as-sana kullaha, za a rubuta ma lada kaman kai azumin shekara gaba ɗaya. Shahar ko wannan menene kulluha. Wa amma in wasalta al'amal, amma in ka ci gaba da aikin nan, wa qumta bi ada'il amal athani, ka koma kana yin aiki na biyu, ba sitta Shawwal kadai ba, bayan nan kana ƙara uku a kowane wata, wa huwa siyamu thalathati ayyamin min kulli shahrin, shine kana yin azumin kwana 3 a kowane wata, fa innahu yusajjalu laka fawqa dhalika thawaba siyami dahrin akhar, za a rubuta ma kayi azumin wani zamanin shekara gaba ɗaya, ita ma ta daban. Faka annaka amdaita min ayyami umrika, kai ka ce ka raya cikin kwanakin rayuwarka, ka raya sanataini kamilataini, shekara 2 cikakku, kulluha fi siyami, dukkan su ga azumi ne ka raya su. Wa tahsulu fi nihayatil amri ala thawabi siyami ayyamin, wato sai ya zama a nan daga ƙarshe ka rabauta, ka samu kayi azumi wanda yake ya wuce adadin shekarunka tunda ka ƙara yanzu ko tafuqu adada sanawati umrika, wanda sun tsere ma shekarun da kai. Fata'ammal, wannan shine ka lura da wannan. Sai na biyu, taftirus sa'imi, ciyar da masu azumi, ai bai da yawa. Ciyar da wanda ya azumi shine ƙari na biyu a ƙarƙashin wannan. In kana son ka ƙara samun wata ladan, ka ciyar da wanda ya azumi. Kuma akwai agogo nan ne?
Na ga aka ce a wuce sai ka kallo da wajen, a ce agogo kake kallo. Haba, ni na san a ce gara shi kallo agogo. Sai an gama wannan, ko ba lokaci ya kare yau sai an gama wannan. Jiya da wuri muka tashi, yau ba za a tashi yanzu nan da na yi gudu nan daga dama za a gama da wuri. Ko ma haka aka bari an gama babin ma. Ba shine ka riƙa ciyar da mai azumi ba? To mu bari ma haka ya isa in aka bashi haka. Ai to shine ba sai ko ba a bakin ba, ai ba ma'anan a gane ma'anan. Ba faɗa ba ne, ba wai haushi na ji ba, a'a, ai in dai saƙon ya shiga shikenan. Ko da littafin kake ko baka da littafin, ka san muhimmancin kawai abin da ake yi a karatun nan, yin azumi don rayuwar mutum ta yi albarka. Sai ka ce kawai za ka riƙa yin sittu Shawwal kowane, za ka iya yin kwana 3 kowane wata, ko ka ɗau ayyamun bid shi ya fi, in ba za ka iya ba. Daga nan kuma za ka ciyar da wanda bai azumi ba, shikenan mun gama karatun. Shikenan za ka ciyar da wani shi ma. Mu tafi da sauri ma. Idza arada alwahidu minna an yaksuba thawaba siyamin yawmin wahidin, idan mutum yana son ya samu ladan azumi guda ɗaya, fala budda an yumdiya, ay an yumdiya nahara zalika al-yawm mumsikan alil muftirati ko. Idan mutum yana so ya samu ladan azumi, in shine a azumi, ba dole sai ya kama baki ba, bai ci ba, bai sha ba, shi ma ya azumi. Fama ra'ayuka an taksuba sawabi siyami iddati ayyamin min aqalli fi aqalli sa'atin, wa dhalika bi taftirika sa'imin. Yace idan kana so a rubuta ma ladan azumi cikakke, misali, ba sai kai azumi ba tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana, aka kai ladan azumi ko? Sai ya ce to in ba kai azumin ba kuma akwai yadda za a yi ka samu ladan wannan yinin tun daga alfijir har zuwa faduwar rana, ƙarancin fiye da kafin awa ɗaya, a cikin minti 30 sai ka samu wannan ladan. Shine me za ka yi haka? Ka ciyar da wanda ya azumi. In ka tashi ciyar da mai azumi, tun da safe kake ciyar da shi, ba yanzu ne zai sha ruwa ba, kawai minti 5 ka ɗauko wani abu ka bashi kawai ya ci ya ƙoshi shi kenan, ko kuma iya abin da ka samu ka bashi kawai ya ci. In dabino gare ka ka bashi, in ruwa gare ka ka bashi, ka shayar da shi, shikenan ka samu wannan cikin 'yan mintoci. Inna taftira sa'imina wasila muyassara, ciyar da masu azumi hanya ce mai sauƙi, liman an'ama Allahu alaihim bil mali, ga wanda Allah ya azurta shi da dukiya, abu ne mai sauƙi. Yumkinu biha italat al-umri al-intaji bil qadar alladhi turidu, zai taimake ka ka ƙara bunƙasa rayuwarka wajen aiki gwargwadon yadda kake so. Wa dhalika bi taftiri ako akbari adadin mumkin, shine ka ciyar da mafi yawancin mutanen da zaka iya yi, ay minan nasi, khasatan fi Ramadan, musamman ma a Ramadan. Fa inna man fattara sa'iman falahu mithlahu mithla ajrihi ko falahu mithlahu, anan ya kamata ya zama mithla ajrihi ko, wanda ya ciyar da mai azumi ya shayar da shi, to yana da lada kwatankwacin irin ta mai azumin nan, lada shi zai samu irin wannan, zai samu irin ladan mai azumin. Rawa zalika Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man fattara sa'iman kana lahu, kun ga ya fito can ko, man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi, to yana da lada irin ta wancan mai azumin. Ghaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'a, kuma ba rage ladan mai azumin ake balle ka ce a'a ni da azumi wani da kwasan lada irin ta, bari mugunta ta sa shi da bai mugunta ya baka abinci ba ba. Sau da haka shi ya baka abinci, kuma ba a ce za a ɗebi ladarka ba a bashi. Ai ko kana da shi ma kai ma ba wani manakaci na wani, in haka ne ba shi kenan ba. Duk da dai wani lokaci in kai ka fi sanin ingancin naka to ci naka, wanda bai da shi ya ci, kowa ma ne ya samu ko. Da
Hakan akwai, na manta, akwai littafin makaranta, mutum bashin ma ya karɓa saboda ya yi azumi ya karɓa. Shi kan shi wanda abu akwai lada a kan Shi wanda ya karɓa.
Wanda ya karɓa. Sosai.
Karɓan da ya yi ma kan shi ya sama
Ai yana daga cikin takrima, Malam Abubakar, mutum ya ɗauko abu kana zaune cikin mutane, ya ɗauko ya ce maku gashi gashi gashi, ba wai dan baka da shi ba ka karɓa, ai zai ji daɗi. Cewa yayi ai ma mun karanta a nan wurin, a ɗauka ɗin ma a baka, kai ma ka karɓa ma, karɓar da kai ta dalilin an ganka a mai azumi, shi wannan ya wannan takrima ya ɗauko ya baka, kai kuma ka karrama shi da ya baka ka karɓa, kai ma ka samu lada ta yin wannan karamcin, domin za ka faranta mai rai. Ai ba ka gani a Madina ba, in mutum ya baka kaki ansa sai fashe da kuka, saboda baka karrama shi ba. Shi ya ɗauko ya baka kayi azumi ya samu lada, kai kuma ya ji matsayin shi ɗan uwanka ne, kuma ya baka kaki ansa. Ina Mala Aliyu? Yawwa, ya ka gani?
Ai kai nike nema ka ji ka tuno da can. To wanda ya baka ma ka ki karɓa, shi bai jin daɗi. Wani lokaci a Misira ma nan za ga wani lokaci in ka zo ka shiga masallaci, in ka biye masu har azumi ya ƙare ba za ka sha ruwa ma inda kake ba. Dan duk inda ka je daga kun sha nan sai a baka katin gayyata, da ka sha can sai a baka katin gayyata, da ka sha can gobe ma sai a baka katin gayyata, kai ta zagayawa har azumin ya ƙare ka janta dukkan na.
An tashi azumi ya gayyace ni a je mu a yi buɗe baki na abin nan na Arafa. Ce mishi gaskiya ba ni da lokaci, har muka rabu bai sake min magana ba.
To kaji ko? To kaji. To kaga ya ce wani ya gayyace shi ya ce wai su je su yi buɗe baki, ya ce bai da lokaci, ya ce har suka rabu bai ƙara mai magana ba. Ha ba malam, su gayyace ka ka ce kai ka ce ba za ka ba. To kuma su waɗannan in suka je su kamar yadda dai ka san wancan Hatimu Ta'i da yadda yake kyauta, su tunda ba raƙumi ba ne yanzu kaza ce, amma ba su haɗa mutum biyu da kaza ɗaya. Kowa sai an aje mai tashi a gaban shi, a ce to wanda ta ka ci ko ka kasa ci ka tauka ka tafi da ita na. To suna ta yi. Aji nan ko kai ya mutu ka gaishe da ya kula shi kawai shi ya tauna lungu wala sani na. Daga daga wala sani Allah ya kyauta wala sani sai Najeriya. Allah ya shirya da mu. To daga gani, to ka gan shi nan ba rage mai komai ba. Law tawaffarta ala tariqin kathirin min al-hay'at al-ighathiyya, ya ce da zaka zo ka kawo gudunmawarka akan cibiyoyi da yawa masu kai agaji, al-mawthuqa, amintattu, lajana ko mawthuqatul lijan ko litaftir as-sa'imin, wanda suke amintattu, waɗanda suke zagayawa don su ciyar da masu azumi, min al-fuqara al-muslimin fi shatta duwal alam, a wurare daban-daban a duniya, bi takalifi zahidatun tumakkinu al-muslim an yaftura asharati sa'imin, na wanda suke zuwa da wasu 'yan abubuwa waɗanda ba su da yawa, ba masu yawa ba ne, amma kuma suna iya ciyar da mutane da yawa bi aqalli ma yumkin, ƙarancin abin da za ka iya yin wannan. To nan ma sai ma ka je wani wuri. Fa idza fattarta fil yawmil wahidi khamsata sa'imin mathalan, da zaka ciyar da mutum biyar masu azumi a rana, sujjila laka fi dhalika al yawm thawaba siyam khamsata ayyam. To kaman fa an rubuta ma azumin kwana 5 ne tunda ka ciyar da mutum biyar. Law fattarta mi'ata sa'imin fil ami, kenan da zaka ciyar da mutum 100 a shekara, faka annaka adafta fi rasi ila rasidika, kai ka ce ka ƙara wani lada cikin account ɗinka, ai mi'ata yaumin lam ta'isha, kwanakin 100 da baka rayu ciki ba, ba na ba abun nan ba, ba yin su kai ba, wa kulluha siyam, kuma duk kwanakin nan azumi ne. Fa kaifa law fattarta bi adadi ayyami sana, to yaya a ce in a shekara guda ne ka ciyar da mutane? Fa ka annaka sumta dahara kullahu, kai ka ce kai azumin gaba ɗaya zamanin ne. Fa bi infaqika qalilan min al mali, in ka ciyar da ɗan kaɗan daga dukiyarka, yusajjalu laka thawaba siyami ayyamin lam tasumha, za a rubuta ma kwanakin ranakun da baka yi azumin ba ma, bal wa lam ta'isha aidan, baka ma yi kwanakin rayuwar ba ma gaba ɗaya, baka yi su ba. Fa akthir li nafsika ma shita aw aqlil min hadhihi al-ayyam. Na haka ya kai dan uwa, ana baka shawara ka yawaita ma kwanakinka amfani, ka yawaita ma kanka amfani iya abin da kake so, aw aqlil, ko kuma kai kaɗan, min hadhihi al-ayyam. Ala targhabu an yusajjala laka ala al-aqalli thawaba man yasumu ka siyami Dawud alaihi salam? Baka so a rubuta ma karanci, a rubuta ma lada kamar wanda yake azumi irin na Dawud? Bi an tufattira 180 sa'iman kulla yawmin, shine ka ciyar da mutum 100 ko da me da na 80, bi an tufattira 180 sa'iman kulla yawmin. Kai, ba za mu iya ba mu ko ka ciyar da mai azumi 180 kullum. To akwai wanda ba za su iya, don dai ba su gane karatun ba ne. Domin wanda ke ɗaukan miliyan 50 ko 100 ya ba 'yan ƙwallo, kana ganin iya ce zai ciyar da mutum 200 kullum a azumi har wannan kuɗin za su ƙare? Miliyan 100.
A ce a ɗauki masu abinci da za su dafa abinci da masu dafawa da masu sarrafawa da albashinsu da za a biya gaba ɗaya na wata guda. A ce kullum so ake yi a ciyar da ƙaranci mutum 200. Kuna ganin wannan kuɗin za su ƙare a wata? Miliyan 100. Na? To kaji fa. Ko da a plate ba zai ba da, ya ce to shikenan yanzu in ma sayan abincin za a yi duk plate 500. To in an ya ce zai ciyar kullum ya ciyar da mutum 200, 100,000 kenan. To miliyan nawa zai kashe dan a wata? Amma shaidan ya bari a samu wannan. Kuma ka san yanzu mutane a ce masu ma ba wai a ce yau mutum yana da tunani ko yana da rabo, dan rashin rabo ne ke kawo wannan abun. Yau inda za a ce restaurant ne, ka zo ka samu wani gidan abinci, misali nan kusa da mu ba shine Food Palace ba, sai ka ce so kake yi kullum za su ba da plate 200, su ba mutum 200 abinci su zo su ansa. Ka san hawan da baka tunani sai ya je ya ci, saboda ya fi akan a yi a gida a je gida ansa. Ɗan wani zai ji kunya ya ƙi zuwa, ya ce shi bai so a gan shi yana bin layi. To yanzu nan a masallatai kunu ake kaiwa, wallahi akwai kibaru shaksiya da gidajensu baka tunanin sun rasa, sai in yamma ta yi limami yake gaya mana a masallaci ce wallahi wancan karan da aka yi corona wasu gidan shi suke zuwa da bokiti, ce malam ko an dan samu wa zuwa mana. Da wannan azumin ya zo Allah ya sa ba corona, ya sanar a masallaci ce jama'a ku daina rena alherin da kuke yi da babu shi mun gane amfanin wanda kuke yi. Saboda da lokacin corona ne wanda suke zuwa gidan shi da kwanan sha da bokiti ba iya wasu sai da ya mamaki da ya gansu. To yanzu a kawo masallaci, in an kawo masallaci wasu wani jin kunya ya zo da kan sai aiko yaron shi, sai aiko yaro da cikin gida da dan bokiti dan ƙaramin roban nan, shi da Allah je an samu da ɗan yawa dan zubo, a dan zubo da dan kosai a dan zubo, sai su ɗauka kawai su gida ana ta murna. To yanzu inda restaurant ne mutum yana da kuɗi ya je ya ce ya ba da kullum kawai abin da yake so plate 100 yake so ko 200 yake so a ba da 100,000. To a wata miliyan nawa zai kashe duka? In a ɗauka duk kwana 10 fa ne zai kashe miliyan 1. Duk kwana 10 ya kashe, don haka a watan gaba ɗaya miliyan 3. Amma mutum ya ɗau miliyan 100 ya ba ɗan ƙwallo, kuma ɗan ƙwallon da shi yana da kuɗin shi. Ɗarin ma watakila shi ma ya watsi da ita ma in ka ba shi. Amma ga talakawa 'yan uwanmu suna fama. Mutum ya yi wannan, ina gaya ma har wanda baka tunani mutum ya san in ticket ne ake badawa, wani zai je a ci ticket ɗin ne ya ce in an jima bayan an yi asham shi zai zo ya anshi nashi, wani ai mai take away ya tafi da shi, wani ya ci a wurin. Ba dai ɗarin nan biyu aka ce ba, to zai anshi ticket ɗin. Wani in ya anshi ticket ɗin sai ka yi mamaki, kai ina ruwanka? To kuma su ma restaurant ɗin ba ƙara bunƙasa su ba. In wannan ya zo ya ce yana son na 200, wannan ya zo ya ce yana son na 200, za ka ga da Ramadan ba sa yin abinci sai ɗan tsirin da daddare. Su ma ba bunƙasa ma'aikatar ba, ba bunƙasa masu aikin wurin ba. Yanzu aka ce restaurant kullum ta san tana da abincin mutum 600 da za ta yi, tun yaushe za su fara aiki da safe zuwa yamma har Ramadan ya ƙare, kullum suna da customers 600, su ba bunƙasa su ba. To sannan kuma mutanen da za su anshi plate plate ɗin nan sai ka sha mamaki. Kuma mutum bai ji ba ma, kaman kiyashi ya hau bisa bayan shi ya sauka, bai san ma ya sauka ba, tunda dai zai iya ci da 100 ya ba 'yan ƙwallo. To amma in Allah bai so mutum da abu ba, duk yadda za ka yi da shi to ba zai ba ba yadda za ka yi da shi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To da ka hidayatut tawfiq ta Allah ce. Mu ya kan mu bayani kamar yadda annabi ya bayani, mu mu bayyana wa mutane in sun ji fa bai hawa nema ya fito ko ba ka son wannan ya ce kullum a cikin wannan ka samu. Ai kasu ya mai Dawud alaihi salam bi an tufattira 180 sa'iman kulli yawmin, shine ka ciyar da mutum masu azumi 180. Fa anna fa ka annaka sumta mi'atan, ka ji fa idan fa ka ciyar da mutum 180 ɗin nan a rana, fa ka annaka sumta 180 yawman wa huwa ma yusawi nisfu sana, kaman kayi kwana 180 ne, kaga shine rabin shekara. Ka biya, ka ciyar da mutum 180, an kai kuma an baka ladan rabin shekara azumi. Kawai wannan ciyarwan guda ɗaya ta rana ɗaya. Ai malam kare Allah ka taimake mu. Bi idafatin ila, ai wannan ma yanzu mutum gaskiyar magana karatun nan sai mutum ya ƙoƙari shi ma ya ce bari ya asusu kawai ya samu ko rana ɗayan nan, in dai mutum 200 kawai ka ce 100,000 ce za ka ba da, a ce a ba da plate 200 a rana ɗaya ma a Ramadan misali, ka ce Za a baka ladan kai azumin watan shekara, rabin shekara. Ai mutum yayi wannan ƙoƙarin ya ce bari kawai fara asusu. Ba ku gane ba. Cewa yayi ka ciyar da mutum, misali inda za ka ɗauki ka ce ka ciyar da mutum 180 fa, in ka ciyar da mutum 180 a rana ɗaya ta azumi, kaman ka yi azumi ne, za a baka ladan azumin kwana 180, ba rabin shekara kenan ba? To haka za a baka fa a rana ɗaya in ka ciyar da su. Kuma ciyar da sunan, ko baka ce 100,000 ba, za ka iya yadda za a yi a gidanka ma kan dan ni na san dai wannan plate ɗin ba su cinye buhun shinkafa. Ko sun cinye buhun shinkafa da kayan haɗinta, in iyalinka suka ga dama ka ce kai mu ma mu yi ƙoƙari mu ciyar da wasu mutum, mu samu 200 mu ciyar da su a cikin wannan. In ma ba ku samu rana ɗaya ba, sai ku ƙara ba wata wani rana. Yau mutum 50 za ku iya samu, sai ku ciyar da 50. Gobe ma wata ran kuma ku ƙara kafin Ramadan. Goman farko ka ciyar da 50, goma ta biyu ka ciyar da 50, 100 kenan. Sai ka ce a to goman ƙarshe ita tafi, mu yi ƙoƙari mu ciyar da 80. Kaga kafin azumi ya ƙare ba kun samu 180 ba? To in ka samu 180 ɗin nan, an baka ladan kayi azumin watan rabin shekara. Na?
Ciyarwa goma farko na Zulhijja.
Na?
Ciyarwa goma farko na Zulhijja wanda ya fi.
To kaji ko? To ko kuma ka ce to bari ka je ka ciyar a goman farko na Zulhijja nan, kake neman ka ciyar da 180 ɗinka. Malam, ga abubuwa nan rashin tsara su ne wani abun ya kagare mu. Duk da wani lokacin ne irin wannan magana wani sai kalle ya ce shi bai da matsala ne shi yasa. Yana da matsala, kai zan ga matsala ta. Na san inda nake kai kukan matsala ta ne. So wuri Allah ke kai kuka. Ya zo ni kuka kai hamma, to ya za yi? Ga inda matsala ke warware ta a zo wurinka. Faka annaka sumta thamani, bari mu ta sauri kai ni ma ina so. Wa huwa ma yusawi nisfa sana idafatan fa ila thawabi siyamika li shahri Ramadan. Bayan kuma an hada kai kuma da ladarka na watan Ramadan, ba ka ƙara samun shekara ɗaya da rabi ba kenan. Ga naka ladan shekara, ka zo ka yi sitti Shawwal, ka yi wancan, an baka ladan shekara, ga wannan ka ƙara. Fakama sabaqa fuqara'ul muhajirin ikhwanahum al-aghniya fi tasadduqihim, kaman yanda wato masu abun nan wadata, masu wadata suka tsere mafakirai daga cikin muhajirin a wajen sadaka da suka riƙa yi. Ba su masu kuɗi sun yi ta sadaka, a fakirai suka ce su ba su da abun yi. Wa tasadduqihim da fi tasadduqihim wa itqihim bi juhudin aqalli, da yadda su kuma suke da ƙoƙari sosai, ga kaɗan amma ga ƙoƙari. Wa ibadatu aisar, da ibada wadda take tunasabu halahum fi tasbihi ya tasbihi wa ba sai aka ba su abin da za su yi maganin su kama masu kuɗi ba, da ibada da za ta zo su ma da ɗan kaɗan ɗinsu su yi maganin su. Aka ce su yawaita tasbihi, su yawaita tahmidi, su yawaita takbiri dubura kullu salati, aka ce su yi. Fa inna bi imkanika kai ma munafasatu man yasumu ka siyami Dawud alaihi salam. Kai ma yanzu kana iya dama ka dalilin wannan ku rige-rige da wanda yake yin azumi irin na Dawud, da an taf'ala ma dhukira laka anifan, shine kayi abin da aka gaya ma ɗazu. Wa fadlullahi yutihi man yasha, falala Allah yana ba da ita ne ga wanda ya ga dama, wallahu dhul fadlil azim. Nan can hadisi ne an Abi Hurairah radiyallahu an anna fuqara al muhajirin ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fakirai ne suka zo manzon Allah, mun san hadisin. Faqalu dhahaba ahlud duthuri bid darajatil ula wan na'im al muqim, ya ce suka ce masu dukiya sun tafi da darajoji madaukaka da ni'ima wadda take tabbatatta. Faqala wa ma dhaka, me ya faru? Qalu yusalluna kama nusalli, suna azumi kamar yadda muke muna sallah, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke, wa yatasaddaquna wala natasaddaqu, suna sadaka mu ko ba ma sadaka dan ba mu da komi, wa yatiquna wala na'tiqu, suna yanta bayi mu ko ba mu yantawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce afala uallimukum shay'an, bana gaya maku wani abu ba, tudrikuna bihi man sabaqakum, za ku tsere, za ku tadda wanda suka tsere maku, wa tasbiquna bihi man ba'dakum, wanda suke bayan ku kuma ku tsere masu, wala yakunu ahadun afdalu minkum illa man sana'a misla sana'atikum, ba wanda zai samu abin da kuka samu sai dai wanda ya irin aikin da kuka yi. Qalu, suka ce bala ya Rasulullahi, muna so. Qala tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmiduna dubura kulli salatin 33 marra, ku ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar a bayan kowace sallah so 33 uku, ku faɗi wannan so 33. Qala Abu Salih, Faraja fuqara'ul muhajirin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka je suka kama yi, sai can ga talaka sun ƙara dawowa. Wa qalu sami'a ikhwanuna ahlal amwali bima fa'alna fa fa'alu mithlahu. Sai ya ce masu dukiya sun ji sirrin da ka gaya mana cewa ga abin da ka ba mu riƙa yi, su ma sai suka je suna ta yi. A'a, su ma sun je sun ƙara. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala Allah ce na ba da ita ga wanda ya ga dama. To shine ya kulle maganan. Kaga wannan falalan ko yanzu da aka faɗi wannan na ciyarwan, kowa da inda zai iya, amma wani har a wuce shi ɗin ma kan shi azaba ya ci, balle ma wasu su samu. Saboda haka kaga wannan shi ma falala Allah ce yana ba da ita ga wanda ya so. Abu ne ba mai wahala ba, amma in Allah bai so mutum ba, ba zai mashi tunanin ya zo da shi wajen alkhairi ba. Zai kashe linkin ba linkin a wani wuri sai ya ba da abun nan ba. Wasu mutanen mu tunaninsu da mashayin giya bai da bambanci. Me yasa na ce haka? Na ce wasu mutanen mu tunaninsu da mashayin giya bai da bambanci. Shi mashayin giya da ya ɗau 1,000 ya baka, gara ku je ya kashe ma giyar 20,000 ita za ka sha. A je ya sai ma mutum ta 20,000 zai iya, a maimakon ya bashi 1,000, to gara ya je ya bashi abin nan ba. Shi yasa zaka ga wani maimakon ga inda zai samu lada wajen da shari'a take so, da ya ɗau kuɗin shi ya kai nan, gara ya ɗauka ya kai wurin shirme da ba zai samu lada ba, sai dai a faɗi sunan shi, shi ma sunan a banza. To amma rabo ne babu a lahira. Allah ka tsare mu. To naktafi bi hada. Kun ga mun ga wannan far'un kenan. Sai al-far'ul khamis, an yi magana azumi, sai kuma qiyamu lailatul qadri in qaddara Allahu lana al-baqa. Wa alaikum assalam. Na yawa, akwai wata sanarwa jiya da wani dan uwa ya gaya mana, kuma yana da kyau a kiyaye, musamman ma dai wajen mata. Muna son waɗanda za su bi, waɗanda in an tashi ku riƙa tafiya tare cikin jama'a, wata ta daina bari ana barinta. Sannan ku riƙa bin wannan hanyar, musamman wanda za su abakwa su bi hanyar nan da za su gangara, yafi akan bin wannan ɗayan hanyar nan in an sha kwanan nan wajen da Malam Muhammad yake. Jiya da daddare za mu fita nan, sai tare ne yake ce min wani abu ya fara faruwa a layin wanda ba shi da daɗi. Ran nan wani masu aiki wajen wannan scanning ɗin kawai fitowa ya zai sha shayi, yana leƙowa gate kawai sai ga wata mota sun tsaya a daidai wurin. Shi yasa yanzu an ma hana motoci parking a daidai layin saboda abin da ya faru ran nan. Kawai ya zo zai ya fito, kawai sai wasu suka zo suka liƙa mai bindiga a goshi, suka sa shi a cikin mota suka tafi da shi. A ciki ya tara akwai wani shi ma, suka sa mai ma suka tafi da shi. Bai farga ba, kawai aka yi ta tafiya da su wajen awa 2, sai da suka gansu cikin wani daji cikin Abuja an abin nan din. Saboda haka akwai haɗari yanzu ko ta ina, sai dai addu'a, sannan kuma a riƙa tafiya cikin jama'a. Da mun yi tunanin cewa ko in an tashi za mu riƙa sa mutane ne su dan tsatsaya wajen, to amma mutanen kowa shi ma na so ya je gida, sannan kuma ba mu da isassun wanda za a yi haka nan ne, in ma an fara za a bari. To saboda haka gara a gaya wa mutane, musamman mata, in kun tashi ku riƙa bi cikin jama'a, ku bi dan wurin. In ma wani abu zai faru dai ba mu iya canza kaddara, amma dai da sauƙi. To kuma mutane ko kuma mutum ya riga ya fita nan yana kan mota ko yana, duk wanda ya tsaye da ka ka tsaya, ko ka san shi ma dama a markaz yake, tunda bai taurbe ka ba tun a markaz, to ka rubu da shi kawai kai tafiyar ka. In ya gamu da kai gobe ya yi fushin da zai yi, kai ba da gangan kai ba, akwai dalili. In dai ka riga ka wuce gate ɗin nan, duk wanda ya tare ka kakka tsaya, kawai kai tafiyar ka, shikenan. Wanda yake so in yana so ka taimakai tun anan zai ma magana, amma kana kaiwa gate ko ka gane shi kakka tsaya, domin abin ya wuce inda ake tunani. Allah ya ba mu mafita. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rahim ad-du'afa wal fuqara wal ghuraba wal masakin, anzil rahmataka alaina wa ala walidina wa ala sa'iril muslimin al muwahhidin fi kulli makan. اللهم ربنا اغفر لنا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.